Kai, kai, kai jama'a, wai menene yake faruwa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ne? Wai menene matsalar ne? Yau ka ji za a sayar da ɗan wasa Vinicius Junior. Gashi yanzu rahoton da muke samu yanzu, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta saka ɗan wasa Alvaro Carreras a kasuwa har idan ta cimma yarjejeniya da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wato ɗan wasa Josko Gvardiol. Wayansu ƙungiyoyi a gasar Premier League ma suna matuƙar sha'awar ɗaukan ɗan wasa Alvaro Carreras. Jama'a, wannan ɗan wasan yanzu za komai yanka ne, me komai fa yana yi. Amma me dalilin me sa za a siyar da ɗan wasa Alvaro Carreras a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid? Shine ban sani ba. Maimako a siyar da ɗan wasa Fran Garcia, amma Carreras za a siyar? Jama'a, mene matsalar ne ni kam? Mene matsalar tukunan? Dan Allah da Annabi a faɗa mun. Dan Allah a faɗa mun mene ya faru? Ni dai na san Carreras lafiya suke. Kwanakin baya sun samu hatsaniya da Alvaro Arbeloa, kuma Alvaro Arbeloa ya bar Madrid. To mene ne matsalan? Shine yake so in sani. Carreras nan ba duk wani abun left to back ba yana ƙoƙari ba, bawan Allah na. To ina magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ku haka za mu yi da ku? In ta sa YouTube channel nawa a rasa wanda zai je mun subscribing. Da Allah to ga sunan Sale News, minti ɗaya zaka je ka ɓata kawai. Dan Allah a ji mun subscribing, dan Allah in kuna yi na. Kun san duk wani ci gaba na ci gaban ku ne. Yawwa, duk wani abu na abun ku ne, ko ba haka ba jama'a? Da Allah to ga YouTube channel na, a ji mun subscribing, alfarman da nake nema kenan. Ina magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, menene matsalar ne? Da Allah in ka sani bayyana mana ra'ayinka a comment section. Allah ya sa mu dace. Ƙofa ƙarshen tika tiki tik in ji masu iya magana. Kalaman ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato ɗan wasa Raphinha, ya magantu akan gasar cin kofin duniya da kuma ɗan wasa Vini Jr. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle tana dab da cimma yarjejeniya da ɗan wasa Victor Munoz. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana dab da cimma yarjejeniya da ɗan wasa Bernardo Silva. Tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na riƙon ƙwarya, wato Alvaro Arbeloa, yana dab da cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham. Kalaman ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, wato ɗan wasa Raphinha, ya magantu a kan gasan cin kofin duniya na 2026 wanda aka fara a yau, yayin da ya bayyana cewa sun shirya tsaf domin cin gasan cin kofin duniya, kuma suna tare da kocinsu wato Carlo Ancelotti 100%. Magana da gaskiya, Raphinha ka iya magana. Wannan shine magana da gaskiya jama'a. Sannan ɗan wasa Raphinha ya ƙara da cewa in ɗan wasa Vini Jr yana tawagar ƙasa ta Brazil, to yana da tabbaci za su iya cimma gasan cin kofin duniya na 2026 nan. Wannan shine ake kira da adawa ba da gaba ba. Wannan shine magana da gaskiya jama'a. Mu je labari na gaba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle wanda take taka leda a gasar Premier League ta miƙa tayi akan ɗan wasa Victor Munoz. Yanzu sun fara tattaunawa da ɗan wasa Victor Munoz akan makomar shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Osasuna. Magana da gaskiya, Victor Munoz, in za a baka dama ka tafi Newcastle. Wannan shine magana da gaskiya, shawara nake baka. Wannan shine magana da gaskiya jama'a. Mu je labari na gaba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana dab da cimma yarjejeniya da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City kuma kaftin na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, wato ɗan wasa Bernardo Silva. Suna dab da cimma yarjejeniya. Sabon kocinta wato Jose Mourinho yana matuƙar sha'awar ɗaukar ɗan wasan, kuma yanzu ana yarjejeniyar ƙarshe kenan. Magana da gaskiya, ɗan wasa Bernardo Silva zai taimaka mana a midfield namu da kuma zai iya buga number Rodrigo. Wannan shine magana da gaskiya jama'a. Mu je labari na gaba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham wanda take taka leda a gasar Premier League sun fara tattaunawa da tsohon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na riƙon ƙwarya, wato Alvaro Arbeloa, akan makomar shi, ko zai iya karɓan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham. Magana ta gaskiya, wannan Alvaro Arbeloa ka karɓa da gudu. Wannan shine magana da gaskiya. Fulham ƙaramin team ne, zaka iya jagoranta. Sannan jama'a, dan Allah ji yi subscribing, ga sunan Sale News yawwa. Fa ina magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, in kana farin ciki da labarin nan, ga suna Sale News, ka je ka sa a YouTube channel naka ka mun subscribing. Wannan shine, Allah ya samu dace. Tofa labari da dumi a kan ɗan wasa Victor Munoz da kuma kalaman ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Eder Militao, ya magantu akan sabon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid wato Jose Mourinho, da kuma batu a game da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wato ɗan wasa Calafiori. Kai jama'a, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid duniya. Wannan shine magana da gaskiya jama'a, duniyan kenan.
Ta iya kasuwanci. Yanzu haka ɗan wasa Victor Munoz ya yadda akan zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle. Yanzu za a ware ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid euro miliyan 20 akan ɗan wasan. Magana da gaskiya, na ji daɗin labarin nan. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ku ci gaba da haka, wallahi wannan abu mai kyau ne. Wannan shine magana da gaskiya jama'a, mu je labari na gaba. Ƙofa kalaman ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato ɗan wasa Eder Militao, ya magantu akan sabon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid Jose Mourinho. Ya ce ya ji daɗi da kasancewa Jose Mourinho yanzu shine sabon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kuma za su ji daɗin aiki a ƙarƙashin shi. Magana da gaskiya, Eder Militao, ka faɗa gaskiya. Wannan shine magana da gaskiya jama'a, mu je labari na gaba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta sanya ɗan wasanta, wato ɗan wasa Calafiori, a kasuwa, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid yanzu haka take kan gaba. Magana da gaskiya, wannan left back mai kyau ne, saboda ni a gurina ma ya fi Alvaro Carreras. Wannan shine magana da gaskiya jama'a, mu je labari na. Tofa ƙarshen tika tiki tik, in ji masu iya magana. Kalaman sabon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Jose Mourinho, a gaban manema labarai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana matuƙar sha'awar ɗaukan ɗan wasa Mateo Fernandes daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta yi imani ba za ta kawo ɗan wasa Rodri a kakar wasa mai zuwa ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana dab da cimma yarjejeniya da ɗan wasa Nico Schlotterbeck. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta amince akan a siyar ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle, wato ɗan wasa Victor Munoz. Ɗan wasa Rodrigo ya je mara ma ƙasar shi baya. Tofa kalaman sabon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Jose Mourinho, biyo bayan an naɗa shi a sabon mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, yayin da ya bayyana cewa abu mai kyau ne ka horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, sannan kuma abin jin daɗin ka yi winning na kofuffuka tare da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wato Jose Mourinho, ni kalaman ka ne yana mun daɗi ba. Kuma rahoto ya tabbatar da cewa Jose Mourinho abin da ya sa ya dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid domin ya zo ya lashe gasar Champions League ne. To Jose Mourinho, dan Allah ka mana back to back so 10 a jere na Champions League. Wannan shine magana da gaskiya jama'a, mu je labari na gaba. Eh, tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana matuƙar sha'awar ɗaukan ɗan wasa Mateo Fernandes daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham ta saka farashi akan ɗan wasan kimanin euro miliyan 80, kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United suna matuƙar sha'awar ɗaukan ɗan wasan. A ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kuma, sabon mai horaswanta, wato Jose Mourinho, yana matuƙar sha'awar ɗaukan ɗan wasan. Yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta buɗe tattaunawa tare da ɗan wasan. Magana da gaskiya, ɗan wasan nan ma yana da kyau. Wannan shine magana da gaskiya jama'a, mu je labari na gaba. Idan muka waiwayo kan ɗan wasa Rodri kuma, rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasa Rodri ba zai dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba a kakar wasan da za mu shiga. President na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid bayi da sha'awar ɗaukan ɗan wasan. Magana da gaskiya, Rodri sai dai a je a nema wata ƙungiya ko ka ƙara rattaba hannu tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Wannan shine magana da gaskiya jama'a, mu je labari na gaba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana dab da cimma yarjejeniya da ɗan wasa Nico Schlotterbeck. Yanzu haka ta tuntuɓi ejen na ɗan wasan akan makomar shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund, yayin da ya bayyana musu kuɗin sakin ɗan wasan ya kai kimanin euro miliyan 50 zuwa euro miliyan 60. Magana da gaskiya, ɗan wasan na ya ci kuɗin shi. Wannan shine magana da gaskiya. Muka samu ɗan wasan nan, ko shi ko Bastoni, gaskiya bayan mu zai zama bango. Wannan shine magana da gaskiya jama'a, mu je labari na gaba. Eh, tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta amince akan a siyar da ɗan wasa Victor Munoz ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle. Yanzu haka in an siyar da ɗan wasan, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta samu kuɗi kimanin euro miliyan 17 akan ɗan wasan. Magana ta gaske, in dai iya kasuwanci ne, a bar ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Ka duba ba, Osasuna ne tana da mallakin ɗan wasan, amma kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za ta samu euro miliyan 17. Wallahi Baba Perez, ka ci kai, kana burge ni. Wannan shine magana da gaskiya jama'a, mu je labari na gaba. Jinjina ta musamman da ɗan wasa Rodrigo. Gaskiya ɗan wasa Rodrigo ya nuna bajinta. Wannan shine magana da gaskiya jama'a. Ya samu ACL injury ba, abin da baya iya takawa, amma ya ce zai je mara ma ƙasar shi baya, wato tawagar ƙasa ta Brazil.
Domin ya mara musu baya a gasar cin kofin duniya. Magana da gaskiya, Rodrygo, kai nan kai ina yin ka sosai da sosai. Wannan shine magana da gaskiya jama'a, mu je labari na gaba.